Assalamu alaikum masu kallon mu a daidai wannan lokaci a channel ɗinmu na Fa'ida ta Kowa, ɓangaren kicin ɗinmu. Yau a kicin ɗin za mu gabatar muku da lemo ne na ayaba da kuma dabino. Shi za mu gabatar domin wato lemo ne mai armashi, mai sa kuzari, musamman mai ciwon siga zai iya amfani da wannan lemo da za mu gabatar a halin yanzu. To yanzu kamar yadda na yi bayani, ga ayabar mu, sannan kuma ga dabino wanda za mu yi amfani da shi. Za mu fara saka dabinon a cikin blender da ike markaɗawa za mu yi gabaki ɗaya. Ga shi. To sannan za mu ɓare ayaba, ita kuma idan an ɓare ita ma za mu haɗa da ita a ciki da za mu haɗa mu markaɗa su gabaki ɗaya. Za mu saka ayaban mu guda biyu ko uku, ya danganta, saboda dabinon namu kaɗan ne a halin yanzu, shi yasa ayabar ma ba za a cika ta ta yawa ba. Za mu sa sannan mu markaɗa. Nan bayan mun zuba dabino da shi ita ayabar, mun ci gaba da To sai mu kawo kuma ruwan madara, mu zuba madaran mu damammiya mu zuba a kai, sai mu ci gaba. Kofi guda ne uwar gida shi zaki yi amfani da shi. To gashi nan yanzu kuma zan ƙara yogurt ɗinmu a kai. Uwar gida, mun buƙaci dabino, ayaba, mun zuba ruwan madara, ga kuma yogurt, shi zaki haɗa. Sannan zaki daka ɗan cinnamon ɗinki, akwai na gari, sannan kuma da akwai guda-guda. To in guda-gudan gare ki uwar gida, sai ki daka shi ya laushi sosai, sannan sai ki zuba ki ci gaba da markaɗawa. To ga lemon mu nan dai yana ta markaɗuwa. Za mu jefa ƙanƙara saboda idan uwar gida a lokacin ake so a sha, ba sai mun ce bari mu jira mu saka a fridge tukunna kafin ya sanyi ba. Za ki iya sa ƙanƙara ki haɗa da ita ki ta markaɗawa. Yanzu za a ta markaɗa har sai ya laushi, saboda ba ma buƙatar mu tace shi, da kaurinsa muke buƙatar sa. To ga lemon mu ne yana ta markaɗuwa, za mu bar shi haka. Cinnamon ɗinmu za a ringa ganin shi a sama-sama saboda ba mu yi masa dakan laushi ba, saboda haka za a ringa gani. Yanzu mun gama wannan lemo, za kuma mu tsiyaye shi domin mai buƙata sai ya sha. Yawwa, to ga lemon mu ya sauka, sai mu tsiyaya shi a kofi. Ana buƙatar kofi mai haske saboda dai aƙalla ya ɗan ja hankalin mai sha. To wannan shine lemonmu na ayaba da dabino. Uwar gida za a iya yi wa mai gida ko yaushe ya sha, ba ma mai gida shi shi kaɗai ba, har yara su ma za su iya sha. Muna fata za a ci gaba da bibiyar Fa'ida ta Kowa domin wato ganin irin abubuwa ko shirye-shiryen da muke gabatar muku a koyaushe. Iyakaci kawai idan ya zo gare ku kuma ba ku taɓa danna subscribe ba, to a lokacin sai a danna subscribe, sannan kuma a danna ƙararrawa idan ta fito. To wannan shi zai ba da shaidar duk lokacin da muka yi wani sabon girki ko a cikin shirye-shiryen da muke gabatarwa aka turo wani, kawai zaka gani, zaka gan shi a cikin akwatinka, wanda zai baka dama ka kalli ko ka saurari abin da muka kawo.